Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Masu kallonmu da sauraronmu ko ina cikin faɗin duniya. A wannan tashoshi namu na Jaruman Dambe TV, Al'amin Sokoto TV, 'Yan Mazan Jiya TV, Shamsu Shagon Niga TV. To barka kowa da haka da wannan lokaci, da sake kasancewa da mu a cikin wannan shiri namu mai farin jini na Sharhin Dambe. Shiri ne da mukan zaƙuli muhimman batutuwa, a yi fashin baƙi, a yi sharhi. Sharhin yakan kasance ne akan damben da aka riga an ka gabatar, da yin hasashe akan damben da za a yi gaba. Haka zalika muna ansa tambayoyi idan kun aiko. Da wannan muke godiya ta musamman ga ilahirin masu kallonmu na faɗin duniya, musamman masu aiko muna tambayoyi, da masu yi muna gyara, da masu ba mu shawara, da masu yin kushe da sauransu. Duka muna yi muku fatan alkhairi tare da kyakkyawan zato. Kamar yadda kuke gani dai, muna tare da naku Shamsu Shagon Hassan Niga, tsohon ɗan damben Jamus da Kudu wanda Gurmaɗa suka sa shi ritaya a gidan
Ba dai na gaya ma cewa Kanawa sun cika bai ma haka nan mako.
Wanda wato Shagon Altunan Raha ya bugi kan shi, to tun ranar ya ritaya. Shamsu, mu ne maka barka da zuwa cikin wannan shiri.
A jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Ina muku fatan alkhairi kuma yana fata kowa yana cikin koshin lafiya.
Shamsu, ga mutanen mu da masu buƙatar memory wanda yanzu kwanakin nan ana yawan yi ma magana, ana yi ma Buhari, ana yi ma Ga masu buƙatar memory namu na tsahin waƙoƙi na dambe, to kuna iya samun su a namba wayar da kuke gani a akwatin talabijin ɗinku.
Tabbas tabbas.
To insha Allahu in ka samu Shamsu Kajiji ko Buhari ko Zurƙarnaini, to insha Allahu za su sada ka da ni, kuma za a yi maka aiki wanda ya kamata kuma mai kyau mai faɗakarwa. Shamsu, Godiyar mu ta musamman ga Alhaji Nafi'u Dogon Dila na garin Gusau, Alhaji Ali Mai Zinari, wato akwai Alhaji Ali Ƙoƙi, Alhaji Shamsu Gwammaja, Sa'idu Maiduguri.
Wannan gaskiya ne. Dogon Dila. Akwai ɗaya, Kabiru Kano.
Haka zalika Alhaji Kabiru Kano, muna godiya ta musamman. Babanmu gaba ɗaya, Alhaji Ahmadu Gari Mai Mota na Kaduna.
Gari Mai Mota.
To dukansu suna tallafa mana sosai cikin wannan shiri, da wasu waɗanda ba mu kama sunansu ba, wasu ba su son a sunansu.
Eh, sosai.
Mai gidanmu na ƙasa wato America, shi ma duk da kaga shi ya yi kyauta bai son ana kama sunan shi. To shi ma- To Alhaji Abdullahi Saudiya shi ma ban manta da shi.
Sosai, suna da yawa yawa take haka. Na'am na'am.
Abinda duk duniya ta ɗauka take zuba ma ido yanzu, Shamsu, duk bai wuce wannan damben da aka sa a Marabayyan ya ba, wanda dambe ne na neman fansa ko ƙari tsakanin wato Dogon Dogo Mai Takwasara na ɓangaren Gurmaɗa da shi da Alasan Garkuwar Bahago 'Yan Sanda. Tambaya ta a nan shine, me yasa wannan karon an hi magana akan wannan damben bisa ga duk wani dambe da za su yi baya?
Wannan na yanzu abin da ya sanya shine ana ciki akwai wani cece kuce da ke faruwa yanzu. Na farko a tsakaninsu. Sannan kuma babban dai jigon abin, a duka wayannan 'yan wasannin biyu, idan za ka yi comparing da yanzu da baya, yanzu sunansu ya fi fita kuma sun fi zama cikin zafi, kuma yanzu kowane su yake a gangane shi da tashi.
Kwarai da gaske.
An san cewa a Dogon Dogo ya yi ma Alasan kisa ɗaya. Gurmaɗa suna alfahari da wannan.
Gaskiya ne.
Jamus suna da takaicin wannan kisa ɗayan da aka ce an yi. Kuma sun ga cewa yanzu jarumin su ya kai, saboda akwai wurare waɗanda ya hau ya wuce, wanda suke ganin cewa lalle lalle suna buƙatar a rama wannan kisan, kuma duba da irin kisan da ya faru wancan lokacin, inda wasu ke duba tabbatar cewa ai wannan ba duka ne ya kai shi ƙasa ba, suna da tantama a kai. To lalle lalle dole dole wannan dambe ya zama yana da zafi. Kuma zan ce duniya a yau da ana magana dambe, ai ba dogon dambe ya kai wannan zafi ba, ko kuma in ce ma babu shi.
Gaskiya ne. Ka shi Alasan ya fito ya yi wata magana, ya ce daɗa ko buguwa ya faɗi ko menene, shi dai ya gode ma Allah da kisan ya zo mishi da sauƙi, kuma haka Allah ya kaddari kisan Zai zo mishi.
zai zo sosai. Sosai. Sosai.
Bari mu duba wani abu. Akwai wani abu da ya taka muhimmiyar rawa, Shamsu, wajen ganin wannan shiri ya wannan. A wannan zan yi jinjina ga abokan aiki na 'yan jarida, Shamsu, kamar wato Aliyu Muhammad, Ali Terminator, Yusuf Bigi da waɗanda suke Maraba. Kasancewa duk wani motsi da ya kamata a ce sun kawo game da wannan shi wasa da aka yi, Sun yi iya ƙoƙarin su don ganin cewa sun kawo.
Wallahi sun kawo shi. Sun yi iya ƙoƙarin su kuma gaskiya ni ne na jinjina musu ni kaina akan haka.
To ni ma kai Personally ni kaina ina jinjina musu ga irin coverage da suke yi. Ban manta da Bakar Adam Funtuwa ba, shi ma tunda shi dai na ko ina da ko ina ne, amma dai gaskiya ya yi ƙoƙari shi ma sosai a Marabayan ya yi ƙoƙari wurin abin nan.
ko ina ko ina ne, ko ina ga haka ne.
Bari mu dubi shi kan shi damben, me yasa ya yi zahi?
Abin da yasa ya zafi shine yanzu ina tunanin cewa idan zaka ɗauko Jamus gaba ɗaya ka ce wani ɗan dambe ne gaba ɗaya Jamus suka hawa akan shi, wani ɗan dambe ne ya fi kowane ɗan dambe farin jini in ana magana ta Jamus yanzu, to babu shakka Alasan ne garkuwar Bahagon Shagon 'Yan Sanda.
Gaskiya ne. Alasa ne.
A Gurmaɗa, idan za ka ce waye ya kai wanda ake kira, wanda ake ganin cewa ya kai ya yi duk wasu na abubuwa, kuma suke mata tunanin cewa zai iya share musu hawayensu, Dogon Dogo ne, duba da wasu wasanni da ya yi. Sun san cewa ya bige Alasan.
Gaskiya ne.
Wasu sun ce ai hanyar da ka saba bi ba za ta ba ta bace ma.
Wannan gaskiya ne.
Sannan kuma sun ga kwazon shi lokacin da ya kai damben a shi final na damben sarauta na jihar Kano.
Gaskiya ne.
Sannan kuma cikin 'yan wasan nan na Jamus wanda ke tashi yanzu, wanda za a ce ga su, ina kyautata tun bayan a shi Autan Mamman da ba su taɓa dambe ba, ina ga babu wanda shi Dogon Dogo bai bige ba.
Duka ya buge su.
Tun daga akan Junior Ramadan, Alasan ɗin, Ali Kanan Bello, daidai gwargwaro dai duk dai ga su nan dai.
A yi kullum.
A yi kullum a kai, wannan baban sa cikin layi. Dan Aliyu dan Ali dan Shago dai, kwanakin nan Dogon Dogon Goya mai kisa biyu.
Ya yi mai biyu.
Ya bige dan Zakalkala.
Ya bugi dan Zakalkala.
Akwai Dogon Shegiyar Mota wanda ya bige shi, shi ma ba da jimawa ba ya rama.
Kwarai da gaske.
To ai dole dole Gurma da su yi alfahari da wannan, kuma dole dole hope ɗin su ya zo.
Ya kashe Shagon Babba.
Ya kashe Shagon Babba sosai.
Gaskiya ya kashe Shagon Babba.
Yaro ne wanda hadda bugu hadda lamuni yake badawa na ɓangaren cin duka. Tabbas wannan ne.
Gaskiya ne.
To kaga dole dole za ta yi zai su kuma Jamus ka kumance a Alasan a damben sarauta ma ba fa da Alasan aka yi ba, janyewa yayi.
Gaskiya ne.
Aka zo nan Sokoto ya ci damben mota wanda aka yi cikin nan jihar Sokoto. To ai shi dan Jamus ba ma sai ka tambaye shi me dalil, me hope ɗinka akan da kake ganin shi Alasan ya kai ba. Ai wannan bayyane ne ga ɗan Jamus da Gurma.
A bayanan abu ne.
To ka gani, to don dole dole wannan wasan ta yi zafi. Sannan kuma babban kamar me tafiya cewa shin farin jini shi na Alasan yanzu. Jamus su dai Alasan ya akwai kashe-kashen da Jamus ke buƙata Alasan ya rama. Allahu alam, Allah kawai san me zai faru.
Gaskiya ne.
Amma me Alasan zai iya rama su? Dalili, Alasan lokacin shi ba ya wuce bane ba.
Bai wuce ba, eh.
Yanzu ne yake akan damben shi.
Gaskiya.
Wanda nan Sokoto kowa dai ya ga yadda aka yi, kamar su wurin uku haka yana kama Bahagon Mai Takwasara. Bahagon Mai Takwasara bai ba shi dambe ba. Sannan akwai wanda aka sa mai dambe sauran wanda sun sani, suna da labari, amma har yanzu ko ɗaya ba ga ya zo ya ce gashi na da ni wannan damben ba.
To wannan baka tunanin bai rasa nasaba, kila mai gidan damben bai riga ya tura musu kuɗi ba ko ya kirawo su su taho ɗin ne ba, kila bai Komi kaga yana iya faruwa.
Eh, komai na iya faruwa. Sosai. Komai yana iya faruwa.
Yadda Dogon Dogo tun satin da, ko in ce farkon satin nan da ya wuce, ake ta hira da shi, irin confidence da ni gani gare shi da kuma irin natsuwa da belief cewa zai yi buge Alasan ɗin, ban taɓa ganin shi ya yi haka nan ga kowane irin ɗan dambe ba wannan karo. Me kake ganin yake yasa Dogon Dogo yake ya samu wannan confidence da yake da shi yanzu?
To abin da zan ce, Dogon Dogo da yawan nan a bayanan ya san zai iya ne.
Gaskiya ne.
Shi yasa ya faɗi ya ce zai yi. Kuma ni a koda yaushe ina ɗan dambe yana birge ni, wanda idan na zo aka tambaye shi a da maganar damben ka da wani, in ji ɗan dambe ya ce, "A to ai sai dai an buga, kisa zuwa take." Zan ci wannan a ba kai daidai ba. Ba shi nake so in buƙata ba. Ai kowa ya san kisa zuwa take. Amma abin da zaka ce nan shine, to idan kai believing da wannan kenan, duk wani taimako da ɗan dambe zai nema ya je ya daina neman shi.
Kowa ya sani.
Ba taimakon da ɗan dambe zai nema, tunda ai komai zuwa yake. Ba haka ake magana ba. Ina magana ne akan cewa kamata idan aka tambaye ka sai in ji ka fito da ƙwarin gwiwa ka ce insha Allahu, ko kuma ma ka buga ka ce sai na bige shi. To idan kai kana da irin wannan confidence ɗin, gaskiya abin yayi. Kuma ni yana birge ni sosai, kuma na san ma wasu da yawa yana birge su, kuma musamman su magoya bayan Gurma da dole wannan magana ta yi musu daɗi yanzu, saboda sun ga ɗan wasan su da ƙwarin gwiwa na cewa ga dama abin ne suke neman yayi, kuma.
Gaskiya ne.
Kuma sun gan shi da ƙwarin gwiwa, kamar har yana ɗaukar musu alƙawarin ga abin da za a yi. Ai ba zai ma wuce round na farko da Alasan ba zai bige.
Haka ya ce Yana tunanin Kana tunanin damben nan ya kare ga turmin farko, Shamsu?
Na'am. Wai.
Ga irin wannan
Wannan ya faɗi ne kawai don ɗaya ji daɗin bakin shi gaskiya.
A'a, ba wai ina nufin shi ya yi kisa ba. Ko da damben zai yi kisa, kana tunanin ya kisa tun turmin farko wai?
A nawa tunani? Ban tunanin ya kisa turmin farko. Abin da zai sa zan sa ya kisa turmin farko shine kuma ba zai yi ba kuma dai still. A ce an taka dambe an zo, Alasan ya aji kafa, shi Dogon Dogo ya aji kafa. Ba magana yadda da ci Alasan misali kamar yake dambe ne. To lalle lalle idan aka tsaya wannan aka ce wannan za a yi, lalle lalle turmin farko sai an faɗi. Amma in dai yana sosai.
Kowa ya aji kafa
Amma irin yanayin damben da shi Dogon Dogo ya riƙa yi da Alasan, irin damben shi za ka ga ai ba watsa yake ba. Za ka ga in suna dambe a yi nan ne a yi nan, kowa kuma yana bin wani haka, a yi nan, a yi nan, a yi nan, a yi can. Amma idan za a tsaye da kafa, sannan kuma Alasan yana da wani abu ɗaya.
Kowa ya aji kafa ta wuri
Alasan don ka ya ji duka, ba zai ce tserewa zai ya fita bayan fili ba. Na san kafin aje ko ina mutum zai yi magana cewa damben su da Bahagon Alkasila Katsina an ƙwace shi. Kwatar shi aka yi. Ina magana wanda zai zuba a guje je bayan fili a guje. Wanda shi Dogon Dogo ya yi haka ba so ɗaya ba damben su da Alasan misali.
To ai gudu samun dama, ai gudu ma jarumta ce.
To wannan abin still kuma yana daga cikin Ai ba lahi ba.
Kai kanka ka taɓa yin wannan magana cikin maganarka.
Ai ba lahi ne ba.
Da ni tambaye ka gudu jarumta ce, kace jarumta ce.
Sosai, ai ba wai lahi ne ke gani ba.
To wata jarumta ce ga shi Dogon Dogo kenan.
A'a, Ka fahimce ni.
Na'am.
Ina so ya nuna ma dalilin da zai sa damben ya daɗe ne. Ba wai a Dogon Dogo ga lahin shi ba ne ba. A'a.
Gaskiya ne.
Idan ai kaga duk wanda zaka bige ya buɗe a guje bayan fili, ina magana ka bige shi?
Gaskiya. Babu.
Wallahi da yayi fita uku, ana yi yana fita, ana yi yana fita, ko ga ka san cewa ba magana a ƙare abu da wuri ne ba.
Gaskiya ne.
To amma dai ni dai ina son confidence daga kowa.
Ta.
Dogon Dogo confidence ɗin shi ya birge ni.
Ta.
Haka zalika shi ma.
Alasan.
Eh.
Tunda da sauka shi ma ya ce shi ma shirye yake dama.
Saboda Sosai. Sannan akwai ma magana da na ga yayi, ya ce kamar ya ji Dogon Dogo yana magana cewa ai damben su na farko ko da bai bige shi ba, sai ya faɗi.
Ba shi bane Eh, okay, to.
A'a. Shine.
A ina ga da ayi kullun yake fa damben su na Kano.
Da Alasan ne. Cewa akwai addu'o'in da aka mai lokacin da wasu abubuwa da yayi wanda ko da shi bai bigi Alasan ba sai Alasan ya dafa.
Na'am, da Alasan yake kenan ba ayi kullun ba.
Eh, sai shi Alasan ke cewa shi kuma to shi dai bai san wani asiri da yake ba, amma dai shi ga Allah yake nema. Ya ce idan aka diba damben Sokoto ma ba babatu ya bai iyaka dai ya tabbatar ma mutane cewa shi wurin Allah yake roƙo kuma ya yarda Allah zai bashi.
Gaskiya.
To wannan shine daga ɓangaren guda biyu, kowa ga abin na opinion ne shi, kuma babu wanda adalai cikin su.
Za mu je ga abin da kowa ka jiran kayi, wanda shi ke jawo cece ku ce ko a yaba ma ko a daddake ka. Tambaya ta yana, idan za ka ba kowane kaso hasashenka na damben gobe, menene hasashenka kafin mu kai ga kason kowa?
To abin da nake so in nuna ma shine akwai damben su na ƙarshe.
Eh, menene An yi dambe tara, guda ya yi kisa, takwas ba su yi kisa ba.
Babu. To shine a nake so in kai akai. Na ƙarshe kamar wanda suka yi misali, a wanda shi kamar yadda na gama magana yanzu, idan Dogon Dogo ya ji duka sai ya baje da kawon shi ta bayan hili a guje.
Shi nake so ka fara tunanin.
To ina so in gaya ma in dai haka nan za a yi ta yi misali, to lalle lalle zan gaya ma idan akan draw ne zan bashi 50-50. Gaskiya.
Idan
Kuma na san abu ne mai wuya yadda ni nake nuhi hakan ta faru na cewa aji kafa a yi jefa in jefa. Gaskiya abu ne wanda yana da wuya sosai, ba cika ganin shi ba. To amma in dai har damben su yadda yake tafiya ɗin nan, saboda ka duba ko wancan damben na farko, ba fa hannu na sa na bige ka ka ci ƙasa ba.
To Shamsu,
Kafin ce ni ga abin da ya faru. To kuma sai aka zo ake dambe takwas bayan wannan, still kuma yana ta draw, sannan kuma yanayin wasan ɗaya ce ake har yanzu.
Gaskiya ne.
To idan dai har haka za a ci gaba, to yana iya tabbatar ma ko yanzu draw za a yi. In dai har za ka yadda wasan nan take, ko yanzu draw za a yi.
To idan bin nan zai yi kisa misali gobe, ga hasashenka, wa hake tunanin zai iya yin nasara?
Idan dai har za a tsaye da kafa kamar yadda na ce, Alasan sai ya bige Dogon Dogo, ba lissafi, babu tunani, babu wani, ba wata magana da zan yi kuma bayan haka. Idan dai Dogon Dogo zai tsaye da kafa, a ce an tsayar da kafa ne an yi, sai Dogon Dogo ya faɗi. Shi ma Alasan akwai yanayin da yake na duka da kuma shiga ɗin da yake most of the time, wanda yana daga cikin abin da ya bambanta shi da Autan Mamman da Ramadan.
Autan Mamman kun taka dambe da shi, za ka ga yana kallo nan inda zai kai duka. Alasan nan yake wannan Autan Mamman nan yake kallo, nan yake ko dafa ka yayi, ka duba irin shi, still nan wurin yake kallo. By the moment ɗin da ya samu dama da ya zo, inda ya samu wurin An ƙare.
In ya kace ka nan kat. Wallahi shi.
Haka zalika Ramadan kuma, shi Autan Mamman yana buƙatar kuna yi ka riƙa biyo shi.
Gaskiya.
Ka riƙa biyo shi.
Wannan gaskiya ne.
By the moment da kana da bin Autan Mamman, surely yanzu labari ya bambanta. Haka zalika shi ma Ramadan haka ne. Ramadan yana da wani hadari na idan ya dafa ka da hannu haka kuma ya zube ka faɗi. Sannan in ka taso ka ce zaka zo mai, shi ma wannan zai ɗauke ka, kamar yadda muke kake mai yawan cewa kacewa zai ɗauke ka ka faɗi. To idan amma in dai har damdan za a ce Alasan ba zai yi amfani da wannan target ba, shi kuma ta nan gaskiya na iya bige shi, saboda ni wanda ke tahiya gaba ɗai haka nan ba dai yana da kuskure ga mai. Kuma sannan more especially idan ka duba da fifiko na tsayi da ke tsakaninsu, to idan dai ya ce zai ce zai ka zuwa wu ɗin nan yadda yake, to lalle lalle ban tabbatar ma ba ana iya bige Alasan shi kashi nan.
A wannan ɓangare.
Na'am, sosai.
To Shamsu, tun da mun taba na wannan
To da kuma ni abin da zan ce, percentage din zan ba su.
To miya kaso na da zaka ba kowane?
A kaso zan ba Alasan, zan ba shi kaso 53.
To.
Zan ba Dogon Dogo 47.
Ubangiji Allah kai mu gobe cikin koshin lafiya. kuma Allah ka nuna mana an yi wannan wasa lahiya, an kare lafiya.
Amin ya Allah.
Wasa fada ai ba fada ba ne, wasa ba fada ba ne. Wasa ne.
Ai muka san koyo shi gurin mu da Allah ya sa rauni ko wani abu, Allah ya kare. Amma mu faɗuwa ita muke nema koyo shi.
Eh, sannan yan comment section a riƙa kai zuciya nesa. Mai ganin bidiyo ya ce wai ya kira sai an yi mai cikakken bayanin dalilin da yasa bidiyo bai kai ƙarshe ba.
Ka tuna min da wani abu.
To, kaga-
Wani mutum ya kira ni jiya, je karan jiya ne. Shamsu Shagon Diga, mun ga kana da hankuri yanzu wallahi. Ana zagin ka amma kana share mutane. Na ce haka ne. To amma don Allah ka yi maganan nan naka magana zo kanne ne. Tun da dai shiri yake. Don Allah duk yadda mutum zai kira shi ya zage shi, ya hita mutum shi ya ƙyale shi. Na ce a ƙarya ne. Wallahi kira shi ne kai ka zage shi malam.
Shi ya zagaye.
Ya aka yi kasancewa kai dai ka zagi iyayen shi da shi bayan waƙa kaca.
To.
Ya zo yana ta zage zage, sai na ce kai mallam, zagin kai wannan kake zagi fa umma ɗaya uban ɗaya da shi iyaye ne bai sake cewa ƙala ba, sai ya kashe, sai ya kashe.
A yi ta haƙuri, a yi ta haƙuri dai. Mu ku yi haƙuri da mu yan comment section, mu ma mu ta Za mu zo Sakkwato kafin mu je Kano, don Kano ya kamata gaskiya mu fara leƙa.
mu ma haƙuri da ku. Na'am, wannan gaskiya ne.
Akwai wani babban abin tarihi da zai faru gobe idan Allah ya sa muna da rai da lafiya, wanda shahararren wasa ne za a buga tsakanin ƙasar Najeriya da ƙasar Poland. Za a yi wannan wasan ne tsakanin tsohon sarkin damben Najeriya mai tuta uku, wato Garkuwa Bala, ko wanda aka fi sani da Garkuwar Cindo, sarki mai tuta uku, da kuma White Bamba, shahararren dan damben mixed martial art ko dan wasan martial art, wanda ya yi nasara kan Dogon Bahagon Audu Argungu a neman wato gurbin buga wasar Dambe Warriors a garin Abuja. Shine ya yi nasara kan ɗan yalon tula, ba Dogon Bahagon Audu ba. Shamsu, ya kake? Na ɗauka bayani kana son ka kace ni. Abin abu wallahi yana gaishe ka, ya ce ya ga program kuma kama sani shi yanzu akan dambe ya tasan mai hankali ya tsallaka shi na Benin Republic, yana Kwatano. Ya ce a gaya ma shi na Kwatano, kuma nan dai an zarge shi da ya bar ƙungiya kuma ya koma sata yan dambe. To abin abu, Allah ya sa inda ka koma can Allah ya haɗa ka da arziki mai yawa.
Yauwa, gaskiya a sana'an da ka koma ta, amma dai in zaka yi gidan dambe kamar yadda kai shi da kai da abu a Yaya Dogo, to lalle lalle ƙara ka ja baro ka shi ta sha.
Shi ya Haya Dogo ya koma Ya haya ya koma dan kallo ai dole yanzu.
Na'am.
Ƙungiyar ta yi ƙarfi.
Tabbas tabbas.
Mu duba wannan wasa, yana da wani muhimmanci ga harkar damben gargajiya a ga Bature ya shigo, ko kuma me kake ya kake shigowar Bature ga damben gargajiya?
A ai ana ma magana ai abin alfahari ne. Abin alfahari ne. Yanzu dan damben gargajiya ko da wasa ka taba jin ya ce zai je can misali Ya yi boxing?
Ya yi boxing? Gaskiya ban Gaskiya ne.
Ba zai yi ba. Amma munan ai ba shine na farko ba, har Balarabe ya zo yayi. To wannan ke nuna cewa kenan wannan wasa ta karɓa a duniya sosai.
Balarabe ya Haka ne.
Tunda har wani baƙar fata in jar fata wanda ba Bahaushe bane ba, ba al'adar shi ce ba, amma ta birge shi kuma har ya zo yake son a yi da shi. To ai duk wani a Nasara da ake nema a harkar dambe an same shi.
Gaskiya ne.
Kuma kamar yadda koyaushe mutane suna kiran mutum suna mai bayani. Akwai, ina son ku fahimci cewa hurumin ɗan jarida akwai inda yake tsayawa.
Gaskiya ne.
Abu wanda ya shafi cewa ƙungiyoyin dambe ɗin nan, duk wani abu da ya kamata a ce mun yi na nasiha da addu'a cewa a samu haɗin kai, ba wanda ba mu yi. To amma mu ba mu za mu je mu zaunar da su mu ce musu dole dole sai ku yi haɗin kai ba.
Wannan Gaskiya ne.
Iyaka dai muna fatan Allah Ubangiji ya sa kansu ya haɗu akan wanda zai kawo ci gaba wannan haraka.
Amin ya rabbi.
Shine bayanin da zan yi.
White Bamba da shi da Garkuwar Cindo gobe Lahadi za a buga wannan wasa.
Na'am. Na'am.
Duk da ina kyautata zato na dai yi niyya zuwa in ɗauko wannan wasa a yi wannan wasar ta tarihi gabana. Ya kake ganin wasan zai kasance? Mutane suna ta ganin cewa White Bamba ba zai kai labari ba. Kasancewar Garkuwar Cindo ba ƙaramin madambaci ne ba. Idan muka duba shi kuma White Bamba ɗan dambe ne fa na Mixed Martial Arts, duk inda ake ɗaukar wahala ba akwai wani wasa wanda ya kai irin wannan na UFC da BKFC da sauransu wahala.
A damben gargajiya fi shi wahala.
Me yasa ya yi wannan wahala?
To, wancan ɓangaren da kake gani, za ka ga sun yi wasa su an yi jina-jina, amma daga ƙarshe kuma idan ka bigi mutum ya faɗi, ba shi ke nuna cewa an bige shi ba fa.
Eh, yana iya tasowa a cigaba ƙwarai. Gaskiya ne.
To amma shi ya sani cewa wannan damben na gargajiya ba da ai mai naushi ya faɗi fa an bige shi ne shi.
An buge shi, babu wata magana da za a sake.
Ina ba ta ka fahimce ni. Idan ana wagana ta wuya ta da kuwa wancan ya fi, saboda wancan ko ka faɗi ko ka faɗi tasowa za ka yi ka ci gaba.
Gaskiya ne. Gaskiya Gaskiya ne.
A wancan nan. Nan kuma na an bige ka an ƙare. Sannan nan zare za a sa.
Zare za a sa.
Ba baturen nan zare zai sa.
Ba gloves ba ne.
Ba a taɓa dukan shi ina tunanin da shi abin nan ɗin ba da zare haka ba.
Ai sun yi dambe da ɗan yalon tula ya katse da zare, ya ji yadda zaren shike.
To.
Ya san yadda zaren nan shike, ɗan yalon tula ya ɗan cacca sai dai.
To abin da ke dai magana kwara ɗaya ce, ɗan yalon tula wallahi ba da waccan ne ba.
Ta.
Ni dai abin da na zan tabbatar shine wannan baturen ya yi ƙoƙari wanda dai a matsayin shi na bature ya zo ya ce zai yi wannan ɗin wasar. Na ga ƙoƙarin shi kuma na jinjina mai ta nan ɓangaren. Sannan kuma shi ma Garkuwar Cindo yana son ya sani.
Ya hake sa Ya hake sa ran wasan za ta kasance?
Wancan mutumin idan za a yi wasa har kafa zai ma. Ba fa wai kawai a zo ne. Sannan shi baturen na inda matsala take ba bai san ma maganar dahe mutum za ka yi ka dawa ka buga ko wani abu ba.
Gaskiya.
In ma kuma an sanar da shi in dai ka ce in wai hasashen wasan nan ne sai Garkuwar Cindo ya bige shi.
Ya yi ta saurara ka ji. Sai aka ji ai yayi ta karya waccan wasan Dambe Warriors cikin rashin sani, ai yayi ta karya dokoki har lokacin na kalubalanci mahukunta cewa yayi ta ɗaukar ɗan yalon tula yana kadawa, ko ba shi ba ne?
Kawai shine magana.
Har nake kalubalanta wace irin me ake ƙoƙarin a nuna ma duniya cewa ga wani ya shigo cikin wasan mu yana karya ka'ida, ba a yi disqualifying na
Ina ga wancan Dambe Warriors ne. Wannan da za su yi gobe ba Dambe Warriors ne ba.
Duka dokar guda ce in bancin 'yan mabambanta, kuma ba ko a waccan wasa babu inda an ka ba da dama kai kokowa.
A'a, akwai bambanci, Aminu.
Da Dambe Warriors da shi damben mu na gargajiya.
Eh, saboda ni saboda So da shine zan gaya ma ai akwai so da yawa inda a Dambe Warriors so akwai damben da aka yi kisa shidda.
Wajen dokoki nake magana.
Ka bigi mutum ya tashi.
Kwarai da gaske. Ba ina magana wannan dokoki ba ne shansu.
To kaga Na'am.
Irin ka ɗauki mutum ka mai da abin kokowa. Kaga ai yayi ta kokowa a wancan lokacin, yayi ta da kamata ya kila in yayi mai kaye biyu tun lokacin an bashi red card ma, tunda ba a kokowa ga dambe.
Ai, ko kai ɗaya ya kamata a gaya mai cewa to an Ba ɗaukan mutum ne za a yi sama a bige ba.
To kar ka sake. To.
To idan kuma har yayi abin da yake babban shine su same shi su mai bayani ba. Nan fa babu ruwan karkari mutum ka ɗauke shi ka bige.
Shansu irin experience ɗin da ke ga White Bamba, tunda muna da wata magana gaba.
Amma hannu da kafa is allowed.
Irin experience ɗin da aka White Mamba na kauce ma bugu da lokacin kai sara da kuma shanye bugu. Wai Shansu baka tunanin White Mamba akwai wata barazana da zai iya kawo ma a Garkuwar Cindo ga wasan ga?
A to to bugun da yake bugun da yake shanyewa ba na Najeriya ne ba.
Tunda shi ma yana da ƙarfin kuma heavyweight wa yake bugawa ba ba lightweight ba ko
Hannun da yake ɗaukar dukan shi wallahi ba zarci aka sa mai ba.
To kuma kaga akwai kayayyakin su Ahmad Makera sosai ga harkar dambe yanzu, tunda suna tsaye-tsaye ga kuma irin asirai da suke basuwa.
Sai babu ruwana.
An taɓa bugun White Mamba da asiri wai?
To ni dai na san ko wancan nan ba a same shi a daidai ba.
Ko an buga dai ba da irin Ba a katse yadda ya kamata a katse ba.
Amma wallahi wanda zai dambe da shi gobe, bari in ga ba White Mamba ne ba ko White Tiger ne, ina gaya masu ya faɗi wanda ya aike shi.
Ko bai faɗi ba sai ya wahala.
A'a, wannan ba nan faɗuwa ma sai ya faɗi. Ka daina magana, ba zai faɗi ba.
Ko insha Allah baka cewa Shamsu.
A eh, to insha Allah.
Bari mu zo Sakkwato birnin Shehu, in ka ce ta Shehu mai da kasari zuma. Shamsu, akwai fa ɗauki ba daɗi Sakkwato yau.
Asabar 18 ga watan 10 shekara ta 2025 a babban hilin wasa na Giginya Memorial, inda an ka saba yin kwaɓin lakan mai nakada.
Gidan nan Sokoto.
Gidan damben ɗan Sokoto Tambuwal Lanki.
Tambuwal ɗan Sokoto.
Mai tashar Ɗan Sokoto TV, mai commentary da Turanci da Hausa. Shamsu, akwai gagarumin wasanni. Duk da mai gidanka ne, ai Turanci ne da Hausa ya kabi.
Damben a ajo ne na Bahagon Washa da Kaddara Autan Ɗan Bunza.
Akwai ajo na Bahagon Washa da shi da Kaddara Autan Ɗan Bunza.
Sosai.
Akwai wasanni da an ka haɗa na musamman, bari mu bi su guda guda.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Za mu yi sharhi kan wasu, wasu dole mu ƙyale su tun da lokaci kaga shi na karatu.
Na'am.
Akwai wasa tsakanin ɗan tashen nan garin da ɗan tashen nan garin. Wato ana magana Garkuwar Goje da shi da Bahagon Umaru.
Ai kullum.
A yi kullum Garkuwar Goje da shi da Bahagon Umaru. Yau za a yi ta ta ƙare ramamme ya zagi maye. Shamsu, muhara da wanga damben.
Na'am.
Dambe ne wanda ya haɗa gwanaye wanda kowa tauraruwa ta tana haskawa.
Tabbas haka ne. Kuma ba yanzu aka fara yin damben
Ba na an ka fara ba, sun fara tun Ibadan magare ga Bahagon Umaru, shi Garkuwar Goje ne ya fara ya koyi dambe. Shamsu, wannan dambe akwai wani abu na ƙayatarwa ciki ne wanda mutane za su sa ran su gani, ko su yi kuwa ko su yi nishaɗi?
To akwai ƙayatarwa cikin shi. Saboda kamar yadda ka gana da wani dogo da Alasan, ka san an ma taɓa sa damben a nan Sokoto. Bai yi wa saboda wasu matsaloli.
Gaskiya ne.
To kuma yana tabbata har yanzu yan damben yan kallo suna da wannan kishirwa. Shi yasa je ai kaji ana cewa wanda aka anna zuwa wanda aka fara haɗawa shi ne.
Shine wannan damben.
Eh, sosai.
To Shamsu, ba fa dogon lokaci za mu ɗauka kan damben a yi kullum da Bahagon Umaru ba.
Na'am.
Ni hake sa ran zai faru? Ni a hasashen ka ga damben nan?
Gaskiya hasashe na shine wannan damben zai iya yin duro. Sannan kuma kowa zai iya bige wani. Amma percentage zan ba ai kullum 51, zan ba Bahagon Umaru 49.
Me yasa ka dan san ka samu edge na kaso guda?
To shine abin da ke magana, na jima banga shi Bahagon Umaru ya dambe ba, kamar yana gida wurin aiki.
Ok, saboda rashin wannan atisaye da abin nan.
Yawwa, ya jima baya aiki nan. Sannan ba shi kadai ba fa.
Wato idan damben zai daɗe sosai.
Ba shi kadai ba, ba wannan hujja kawai ba.
Idan
Ai kullum yana daga cikin 'yan damben da ai idan zaka duba damben ai kullum Bahagon Umaru da Bahagon Mai Takwasara, damben su ɗaya ne. Da an taka ba kari ne ba, ba a'a, a tafi kawai yake.
Gaskiya ne.
Ai kullum ya canye wannan bala'i na Bahagon Mai Takwasara. Yaƙin da ya ci Bahagon Mai Takwasara, ban tunanin zai ba Bahagon Umaru.
Tau, Shamsu.
Amma ka san shi ko me Allah Ubangiji ya riga ya tsara. Amma dai lalle lalle ni wannan shine hasashe na garan nan.
To, Shamsu, akwai wani babban dambe guda da an ka daɗe ba a yi ba cikin Najeriya. An yi shi daidai, an yi Birnin Kebbi, an yi Sokoto gabana, to yau za a sake maimaitawa kuma. Dogon Cisco, kwamanda na Kudawa, tunda an ce kwamanda ana nufin kamar shi ya shugabansa yanzu Kudawa gaba ɗaya ko?
Na'am.
To da kwamandan Kudawa da shi da bakin kare na bayan dogo, wanda aka fi sani da Bahagon Mai Takwasara.
Na'am.
Eh, wannan damben shi ya kake gani ne?
To shi ma kamar yadda na gaya ma, wannan damben duro ko kuma kowa na iya bige wani. Ko kuma to idan dai zan rinjaye gaskiya ga abin da ke faruwa. Abu biyu ne wanda idan ya faru kowa zai iya bige wani, shine idan Bahagon Mai Takwasara in dai har shi Dogon Cisco ya san yana da dabarar da zai iya kaucewa Bahagon Mai Takwasara in yana zuwa, to ban da shakku a kansa ya bige Bahagon Mai Takwasara, saboda Bahagon Mai Takwasara yana da wasu abu guda biyu. Hannun shi idan ya same ka da kyau ba a cika ɗauke dukan shi ba, amma shi ma kuma bai ɗauke duka.
Shi ma bai cin duka.
Sosai.
To.
Tunda kaga suna da bambanci nan da daidai gwargwado, shi Bahagon Umaru gaskiya na ɗan ɗaukar duka, musamman dai inda aka fito can kwanakin baya.
Kuma yana nan da hankuri.
Yana da haƙuri sosai.
Shamsu, idan zaka ba kowane kaso tsakanin Dogon Cisco da Bahagon Mai Takwasara, Kowa ko kaso nawa zaka ba kowa?
Na'am. To zan iya ba Bahagon Mai Takwasara kaso 51, ba Dogon Cisco 49. Dalili kuwa shine saboda dai dambe ne wanda kowa ya san kowa.
To, kuma kowa ya saba.
Na'am, sannan kamar yadda na ce ma in dai har yadda sun yi yawa, sannan kuma in ci yana da hannun bakin kare in dai yana sauka, to lalle lalle yanzu labari ya bambanta gaskiya nan.
Kuma kisan da Bahagon Mai Takwasaran yayi sun yi yawa gaskiya. Shamsu, akwai dambe tsakanin Bahagon Ramadan da shi da Garkuwar Kurma. Yana ɗaya daga cikin 'yan damben da ma mutane ya kamata a ce sun mai da ma hankali gare shi, don ana iya ma zai yi kowane kyau cikin damben da aka yi za a yi yau.
Shi kuma a wannan dambe me kake ganin zai faru?
To.
Ƙayatarwa ce za a yi, a yi ihu a tashi Ko kuma kana ganin kisa na iya shigowa ciki?
Ƙayatar. Zai ƙayatar. Zai ƙayatar, kisa zai shigo, Aminu. Zai ƙayatar. Saboda dama dambe ne kamar dambe ne neman fansa. Shi Bahagon Ramadan ya taɓa bige shi garkuwar Kurma.
Ya taɓa buge Garkuwar Kurma gaskiya marbayan ya.
To yanzu nan damben na fansa ne, kuma na san shi Garkuwar Kurma zai yi ƙoƙarin ɗauka wannan fansar. Haka zalika shi ma Bahagon Ramadan ɗan dambe ne wanda duk yadda ake ji bai zaka daina shi ka ce ai kaza za a yi mai kai tsaye ba.
To me a hasashen
Amma iskan da ke bugawa yanzu, gaskiya Garkuwar Kurma ya rinjayi Bahagon Ramadan. Zan iya ba su 55 da 44. In ba Garkuwar Kurma 55, in ba Bahagon Ramadan 44.
45 dai.
45.
To. Akwai dambe tsakanin Bahagon Buma Babba da Autan Sanin Gidan Ɗan Kande. Menene hikima haɗa wannan dambe ga wanda shi ya zo ya haɗa shi?
To.
Akwai Akwai wani abin ƙayatarwa ga shi wannan wasa?
Gaskiya ni dai ban sani ba. Gaskiya ni dai A gaskiya ban gan shi ba gaskiya. Damben da Autan Sani da Garkuwar Kurma shekaran jiya, idan ba za ka manta ba, ya yi canya duka inda Garkuwar Kurma ya mai duk irin dukan da ya kamata a ce ya faɗa bai faɗa ba. To amma dambe a yanzu ba shi yake buƙata ba wallahi.
To Bahagon To Bahagon Buma za ka ga shi tsohon ɗan dambe ne, kuma ya kaura da manya-manyan nama kuma ya
Kisa aka fi so. Amma lalle lalle zai sha mamaki. Ka san me yasa? Jiya na ga an kira Autan Sani, an ce an haɗa shi da shi. Sai na ga yari na Autan Sani, na ce ya yi tsaki kamar misali wannan za a haɗa shi da shi.
Ya za a haɗa shi da wannan
To lalle lalle maybe wasu da badan ba ina ga kila. To lalle lalle wannan alfaharin da ya yi, ina kyauta zata yau sai ya sha mamaki. Allah ya sa mana ra'ayi.
Bahagon Buma ƙarami, Bahagon Autan Mamma. Kowa matashi ne, kowa mai zahi ne, kuma kowa gwani ne, Shamsu.
Bahagon Buma ƙarami bai kai Bahagon Autan Mamman ba gaskiya. Ko ba su da haɗi. Bahagon Autan Mamman kamar ɗan dambe ne wanda shi ma ta ɓangaren matasa da yawa, inda za a ce ma ɓangaren Gurumada da Kudu, kamar kaɗan kaɗan ne in ma za ka samu waɗanda bai layi ba. Wasu ma dalili ne kawai, dalili kawai shine ba su taɓa damben da shi ba ne ba.
Gaskiya ne.
Wannan gaskiya zan ba shi kashi 60. Zan ba Bahagon Buma ƙarami kashi 40. Sannan in damben su damben za a yi, an ka tsaya an kai damben nan, damben nan ba zai duro ba. Abin da zai sa ya duro, gudu. Idan shi Bahagon Buma ya riƙa mai da gudu ko kwanciya din Bahagon Autan Mamman, wallahi ba zai bai gudu.
Shamsu, dambe na ƙarshe shine Bahagon Manca da Dogon Magaji, tsohon kanu ne za a yi.
Na'am, Bahagon Manca zai bige Dogon Magaji.
Kai, Bahagon Dogon Magaji fa ba ƙaramin
Na san Dogon Magaji, din ni nake da tabbacin kowa ya shi din ya bige Alƙanan Bello, na gani, na sani.
Ya buge Rabe Bahagon Ebola.
Ya buge Rabe sosai.
Autan Mamman ya Ba fa ƙaramin ɗan dambe ba ne.
Sosai, amma a yanzu sanyi yake da shi saboda kakkamanta Bahagon Alin Tarara tun da ya zo nan garin bige shi ake, amma ranar wanda ya buɗa ya bige shi ne Dogon Magaji.
Ya daɗe gida gaskiya. Gaskiya ne.
Sun yi dambe da Alasan, kowa ya san wannan damben ba dambe ake kiran shi ba. To gaskiya shi wannan gaskiya kai tsaye ni shine ya zashe na magana da cewa yana suna yin duro duro gare su zai sauƙi yake ma ai duro su yi duro ba wanda bige wani ya fi komi sauƙi.
To Shamsu, mun gode ƙwarai da ka ba da dama an ka tattauna da kai yau a cikin wannan shiri namu. Wato a madadin duk waɗanda sun ka taimaka wannan shirin ya zo gare ku kai tsaye da wato manya-manyan tashoshinmu, misali akwai Jaruman Dambe TV da 'Yan Mazan Jiya TV, ga kuma kai Shamsu Shagon Hassani ga TV. Ni Alamin Sakwato da na shirya kuma na gabatar da wannan shiri ni ke ce muku a huta lafiya.
Jama'a, mu haɗu da ku an jima kaɗan gidan nan Sokoto, kowa ya cire mu kashi ke ido. Masu kallo kuma ku zama a shirye, insha Allah da an gama za ku gan shi.
Gaishe ku 'yan comment section.
Eh, muna gaida yan comment section.
Su Ahmad Makera.
A'a, ni dai ba ruwa na wannan.
Ahmad Makera dan comment section.
Ina gaida mutanen Kano.
Ina gaisuwa.
Ina gaida mutanen Kano sosai. Dukkan mutanen.